أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، yau za mu yi zama na biyu a cikin littafin Ɗanɗarani, Alƙasa'idu a Ɗanɗaraniya, wacce take takhmisi ce ta asalin ƙasidar Ahmad ibn Abdulrazzaq a Ɗanɗarani, wanda ya rasu shekara ta 485 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun karanta baituka ukun farko, yanzu za mu shiga baiti na huɗu. Kam qasatta alkhaira min wajhin jamilin dhi quwa, نلت منه ملء باء قد كفاك من طوى، قلت هذا النيل من رب علي ذي هوى، كم تساقي زمرة العشاق غساق الجوى، كم تسوق الحتف من ساق عن الخلخال خل، إن صدري ثابت في حب مرء ذي قوى، إن شوقي أجل هذا في المنى لا يرعوى، إن بدني هازل من حبه لا يستوى، إن قلبي في خمار هاج من سكر الهوى، فاسقني من فيك خمرا فيه كالسلسال سال، لست من يزهو بملك كل ملك الناس فاق، كل من عادى لدين سيفك الحسام ذاق، كل فساد لدين المصطفى للهون ساق، لحت من وجه جميل جملة العشاق شاق، جد بتقبيل إليه قلب ذي المشتاق تاق. Yace kam qasatta alkhaira, da yawa ka nufi alheri, min wajahin jamilin, daga wata fuska kyakkyawa, zi kuwa ma'abociyar ƙarfi, kuwa jam'u kuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, a cikin suratul Najm. Kam qasatta alkhaira min wajhin jamilin zi quwa, nilta minhu, ka samu alherin, minhu, daga cikin alherin, mil aba'in, cike da ƙirji, kad kafaka min tsawa, wannan abin da ka samu ya ishe ka daga yunwa. Ɓawa shine yunwa kenan, kamar yadda a can Maqamatul Hariri yake cewa wa hurmati shaykh alladhi sanna alqira wa assasa almahjuj fi ummi alqura, ما عندنا لطارق إذا عرى سوى الحديث والمناخ في الذرة، فكيف يقري من نفى عنه الكرى طوى، برا أعظمه لمن برا، فما ترى فيما ذكرت ما ترى. Kaga yake cewa na rantse da alfarmar ubangijin tsohon nan da ya sunanta garar baki kuma ya sanya foundation na wannan ka'abar da ake zuwa hajji a Ummul Qura, shine wa hurmati shaykh allazi sanna alqira wa assasa almahjuj fi Ummul Qura. Ma indana li tariqin idha'ara, ba mu da wani abu da za mu bawa bakon dare in ya bujiro, siwal hadisi, fa sai dai in hira ka zo yi, wal manakhi fi dhura, da kuma wurin da zaka yi fakin din taguwarka a cikin farfajiyar gida. Muna da madar kusar raƙumi kuma za mu hira in kana buƙata. Ce fa kaifa yaqri man nafa anhu kara, to ya za a yi ma man nafa anhu kara ɓawan, wanda kara gyangyaɗi nafa anhu gaba ɗaya ya kori gaburan fuskarsa tsawon saboda tsananin yunwa, kaifa ya ƙari, ya za a iya saukar baƙo? Bara a'zamahu ko a'zumahu, wanda wannan rashin baccin ko yunwar suka feƙe ƙasusuwansa, lamman barasan da ya bujiro. Fama tara fi ma zakartu ma tara, fama tara, ya ka gani, fi ma zakartu, a cikin abin da na gaya maka, ma tara, me shawarar? Sai ce ma asna'u bi manzilin kafrin wa munzilin hilfa faqrin. Ce me zan yi da gida da masauki wanda yake faƙo ne, ba amfani a wurin, kuma me zan yi da mai masauki wanda yake kullun shi ma ma'abocin talauci ne? Ce walakin ya fata masmuka faqad fatana ni fahmuka. Zuwa ƙarshe ya ce ɗawa ɗin shine yunwa. Amma asali akan ce tsawa idan mutum ya nannaɗa abu.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa yawma natwi as-samaa ka tayyi sijilli lil kutub ka tayyi sijilli lil kitab a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan idan ka koma a can cikin mu'allaka ta Zuhair bin Abi Sulma, yake cewa lokacin da yake magana akan abin da Hussein bin Damdam ya ce wa kana qawa kashhan ala mustakinnatin, ko wa kana qawa kashhan ala mustakinnatin. Kaga dama ya mustakinna din ita ce wata niyyar tsawa kuma ya nannaɗo, an gane, ya ɓoye wani abu da wukar da zai yi kisan kenan. Wa qala sa'aqdi hajati thumma attaqi, ce zan je in biya buƙata ta in kashe wannan mutumin ko da an yi sulhu, sannan in kare kaina da raƙuma guda 100 in bayar, shi kenan an yi ni ba a cuce ni ba. To kaga tsawa ɗin kenan. Ana cewa ɓawil batsani idan cikinsa ba komai yana jin yunwa. To sai ce kam qasattal khaira min wajhin jamilin dhiquwa nilta minhu mil aba'in, ba shine ƙirji kenan. Amma asalin ba'un din ana nufin gadan, akwai take haka ne, shi din ne dai mil aba'in, cike da ƙirji. Kad kafaka min tsawa, abin da ka samu ya ishe ka game da gabaran yunwa. Qultu, sai na ce hadhan nailu min rabbi, hadhan nailu, wannan kyauta, min rabbin aliyin, daga Ubangiji ne maɗaukaki, zi hawa, ubangijin da yake shine ma'abocin sararin samaniya. Hawa a nan asali hawa ɗin wato gazun ne yughalliful kuratal aradiyya, wato kamar iskar da take ta mamaye sararin sama tsakanin sama da ƙasa duniya gaba ɗaya. To amma an yi itlaƙinta ne ana nufin sararin samaniya a wannan baitin. Wa illa kuma tana zuwa da a fi'ili, misali aka ce a hawan najamu idza saqata, idza saqata, ka gane, sai zama hawa ya hawi hawiyan ko huwiyan. Shine Allah ya ce wan najami, ina rantsuwa da tauraro, idza hawa, idan ya sulmiyo. Akan ce kuma hawiyar rajulu idza taba'a ma tamilu ilaihi nafsuhu, misali san zuciya kenan. Nunul hawani minal hawa masruqatun fa idza hawita faqad laqita hawana. Nunul hawani, nu'aran nan da take cikin kalma alhawan, wulakanci da kaskanci, min alhawa masruqatun, asali daga kalmar alhawa take aka ɗauko ta. Fa idza hawita, da haka duk sanda ka bi son zuciyarka, faqad laqita hawana, to ka gamu da kaskanci kenan. Wa man ata alhawa hawa, wanda duk ya bi son zuciyarsa hawa zai sulmiyo daga sama. Wannan hawiya ittaba'a ma tamilu ilayhi nafsuhu, hawa kuma idza saqata, idan abu ya sulmiyo daga sama. An gane ko? To qultu, sai na ce hadha nail, wannan kyauta, min rabbin, daga Ubangiji ne, aliyin, maɗaukaki, zai hawa, wanda yake ma'abocin sararin samaniya. Kam tusaqi zumratal ushaqi, kam iso da yawa, tusaqi wato ainihin kake shayar da zumratal ushaqi, taron masu bege, min ghassaqal jawa, wato kake shayar da su a ghassaqa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, illa hamiman wa ghassaqa, shine mugunya, ruwan mugunya kenan. To amma wasu malaman zaure suna cewa kam tusaqi, so da yawa kana shayar da zumratul ushaqi, taron masu bege, ghassaqal jawa, shaƙewar baƙin ciki. Saboda shi asali ruwan in aka ba mutum ya sha sai ya shaƙe, sai aka fassara shi fassara majaziya, shine an fassara shi da abin da yake faruwa in an sha shi. Kam tasuqul hatfa, so da yawa kana kora mutuwa, min saƙin Wato daga wani ƙwauri ta ƙwaurinta, khalin, wanda ƙwaurin ya wofinta, anil khalkhali, gaburan sanyawa munduwa. Shine abin da mata suke sawa a ƙafafuwansu domin in suna kaɗa ƙafafuwan a dinga ji, kamar yadda Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Shine aka ce min al khulkhal kenan ko khalkhal. Yuqalu khulkhal wa khalkhal wa yujma'u ala al khalakhil ala wazani qala'id. An gane ko? Wadda dama jam'u inas ne. Qultu hadha an-nail min rabbin aliyyin dhi hawa, kam tusaqi zumratal ushaqi ghassaq al-jawa, kam tasuqu al-hatfa min saqin 'an al-khalkhal khal. Inna sadri thabitun fi hubbi mar'in dhi quwa. Yace haƙiƙa zuciyata, ko kace ƙirjina, thabitun, a tabbace yake, fi hubbi mar'in, ko ya tabbata wajen san mutumin da yake zikuwa, ma'abocin jarumtaka. Kuwa jam'u quwwa. Inna shauqi, haƙiƙa bege na, ajila hadha, saboda wannan abin da na faɗa maka, wannan soyayyar, la yar'awa, baya kamewa, filmuna, wajen burin ganin wanda nake so, wajen burin in samu soyayyar wanda nake so. Inna badani, haƙiƙa jikina, hazilun, ya rame, min hubbihi, saboda san da yake cikin jikin nawa, la yastawa, baya yin ƙiba ma gaba ɗaya. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka masali abin nan, fa masali ghaithin ajabal kuffara nabatuhu. A'a, wanda yake cewa mathaluhum fil injili ka zar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa, yayi kauri, yayi kiba, fastawa ala suqi, ya daidaita akan, wato akan makyangamarsa. In mutum ne, in kuma kaman tsiro ne, shine sai a ce akan resha, akan tushensa. To kaga nan min ajali ne, amma sai aka ce ajala, sai zama mansubun ne alama za naz'il khafid. An tuno ko? Kun tuno wannan a alfiya ko? Mansubun ala naz'il khafid, an shafe wanda zai masa jarra. Kaman shi yasa ga Ibn Aqil ya kawo misali da baitin nan: tamurruna diyara walan ta'uju, kalamukum alayya idan haramu. Tamurruna diyara, yanzu kun huce ta gidanmu, walan ta'uju, amma ba za ku dan karkato ku zo, ai tamurruna bid diyari. To da aka shafa ba'un din, sai wannan din istasaga an yunsab ka maf'ulin bihi, wa illa marra yamurru yana zuwa lazim, yana zuwa muta'addi. An gane ko? Sai ya zama mansubin ne ala naz'il khafid. Wannan ma haka. To inna badni hazilun min hubbihi la yastawa. Sannan yake cewa haƙiƙa jikina ya rame, la yastawa, baya ƙin ƙiba. Inna qalbi fi khimarin, haƙiƙa zuciyata, alhamdulillah, alhamdulillah. Inna qalbi, haƙiƙa zuciyata, fi khimarin, a cikin mayafi take, haja min sukuril hawa, wanda ya motsa saboda maye na soyayya. Fasqini khamran, ka shayar da ni giya, min fika, daga bakinka. Wace irin giya? Fihi, wanda take a cikinsa, sala, wacce ta gudana, kal salsali, kamar ruwan daɗi. An gane? As-salsal bi bisin ukhtushin, shine ruwan daɗi kenan. An gane? Kamar ma'un zulal kenan. Amma salsal bisad ukhtudad, shi kuma yumɓu kenan. An gane? Wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa khalaqal insana min salsalin, an halicci ɗan adam daga yumɓu, kalfakhar ne ko kamar kasko, yadda kaga ana yin kasko yana ƙwaran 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 ƙwaran, to shi ma haka. Sai ce lasta man yazhu bi mulkin, Kai lasta baka kasance ba man yazhu bi mulkin, wanda yake girman kai da mulki, kullu mulkin nasifa, wanda ya kere dukkan sarautar mutane. Kullu man ada lidinillahi, duk wanda ya yi ƙiyayya da addinin Allah, zaƙa saifakal hussama, ya ɗanɗani takobinka ko kan sakalinka alhussama ga yawa jini na huci. Kullu fassadin lidinin Mustafa, dukkan mai barna, yawan barna a cikin wannan addini na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saƙa ya an kora shi ko ya kora shi lilhuni zuwa ga ƙasƙanci ko wulaƙanci. Luhta ka bayyana min wajihin jamilin, da wata fuska wacce take mai kyau, shaƙa jumlatul ushaƙi, wanda jumlatul ushaƙi tarin masu bege shaƙa duka sun yi begen wannan fuska taka. Wannan laha ya luhu idan ya bayyana kenan. Li khawlata atlalun bi burqati sahmadi taluhu, tana bayyana ka baqil washmi, kamar raguwar shaushawa fi zahiril yadi, a bayan hannu. Sai ce jud bi taqbilin, ka yi kyauta mana da wata sumbata wacce qalbu dhil mushtaqi, zuciyar wannan mai begen, taƙa ilaihi, da ta yi bege zuwa ga wannan sumbata. Ya munilan husnuhu min indi dhil hajati fah, nilta min izzin azizin ma yafuqul khalqata, min ghaniyin rutta aqtar al biladi birrimah, ya ghazalan qadduhu fil mashi kal armahi mah, riquhu rahun wa ma fi ghairi tilka rahi rah. Yace ya munilan husnahu, ya munilan husnahu ko husnuhu, ya wanda kyansa yake, ko kuma ya mai kyautar kyansa, ko kuma ya mai yawan kyau, duka ana fassarawa. Asali annailu dai kyauta kenan. Nala yanilu munilun wa na'ilun. Munilan husnahu, wanda aka bashi kyawunsa mai yawa. Min in faha, wanda ya wato ƙanshinsa ya tashi, min indi zil hajati, daga wajen ma'abocin buƙatu. Nilta min izzin azizin ma ya fuƙul khalqa, nilta ma ya fuƙul khalqa, ka samu abin da gabaki ɗaya ya kere halitta, wanda taha ƙaddararre ne ko ya ƙaddara shi, min izzi azizin, daga daraja ta mai daraja, daga Ubangiji subhanahu wata'ala kenan. Min ghaniyin, wato daga mawadaci, rutta a ƙaɓarar biladi, wanda ka horas da a ƙaɓarar biladi, ƙasashen ko garuruwan ƙasashe, birrima, ka horar da su da mashi saboda yaɗa addinin Allah. Ya gazalan, ya mai kyau kamar barewa, ƙadduhu, tsayuwarsa da dirinsa, filmashi, a wajen tafiya, ma haya daidaita, kal armahi, yadda ka san masu, yadda ka ga masu a daidaice, shi ma haka yake. Riƙuhu, yawunsa, rahun, wato daɗi ne da shi kamar giya. Wa ma fi ghairi tilkar rahira, kuma ma fi rahin, babu hutu, fi ghairi tilkar rahi, a wani abin da ba wannan giyar ba, wanda ya saba shanta to ba hutu in ba ita ya samu ba. To wannan irin wannan giyar, to rihuhu, yawunsa, to rahun irin wannan giyan ne. Lam yazal yamtahu man wala amiran fil ghina, lam yazal yajlu min al kuffar fi ardin lana, kullu man adahu lam yanqul li dhullin fid duna, lam yazal yartadu fi jannati adnin man jana min jana bustani khaddin minka katufahi fah. Yace lam yazal, bai gushe ba, yamtahu, yana wato yana kwarfa, Waye yake kwarfa? Man wala amiran, wanda duk ya abokanci sarki, to yamtahu yana wato yana kwarfa fi ghinan fil ghina, a cikin wadata. Lam yazal yajlu min al-kuffari fi ardin lana, bai gushe ba yajlu wato yana yayi min al-kuffari, kafirai mushrikai, fi ardin lana, a cikin garuruwanmu. Kullu man adahu, duk wanda yayi kiyayya da shi, lam yanqulko lidhullin fidduna, ba zai ciratu daga kaskanci ba a duniya. Lam yazal yartadu, shi din dai bai gushe ba yana takama, fi jannati adanin, a cikin aljanna ta zama. Wane ne shi? Man jana min jana bustani khaddin minka, wanda ya tsinki ko ya ɗashi min jana daga abin tsinka na bustani khaddin, gonar kunci, minka naka. Kattufaha, wanda yake tashin kamshi ya kamsasa, kattufahi, kamar tuffa. Wannan baitin a kula sosai, sai an za a iya fassara shi. Sai ka ce misali, a manjana, wanda duk ya tsinka ko ya ɗasa min jana bustani khaddin minka, daga abu an ce jana ana nufin amfanin gonar da yake jikin bishiya, kamar da Allah ya ce wa janal jannatayn dan. Yanzu aka ce kai li'irabin wannan, ya zaka yi? Sai a ce jana muftada ne marfu'un ko bidhamma al-muqaddara ala akhirih, mana min zuhuriha at-ta'azzur. Man jana, kaga sai a ce jana alwawu wawu wawu istinaf ko atab, ya danganta da abin da ya zo a bayanta. Wa huwa mudaf, aljannatayn mudafun ilayhi majrurun bil idafa wa la tujarriha al ya wa nun li'annahu musanna. Kaga wal jar wal majrur fi mahall raf'in mubtada, ko kuma ka riga kai magana mubtadanka. Danin khabarun ne li mubtada ko, amma me isa wannan tanwini ne? Iwadun anil harfil mahzuf wa huwa ya'un, ay daniyun. To amma tunda ismun manqus ne ka qadin wa madin, an gane, dan haka kaga ai sai ai masa tanwini iwadun anil harfil mahzuf. To kaga jana din sai a ce abin tsinka. To man jana, wanda duk ya tsinki, min jana bustani khaddin minka, daga amfanin gonar kuncinka, faha ya kamsasa, da ya kamsasa, kattufahi, kamar tuffa, to lam yazal, ba zai gushe ba, yartadu, yana takama, fi jannati adanin, a cikin aljanna ta zama. An gane ko? An fahimta? To ina ganin mu bashi haka saboda qattu qattu ɗin nan za ta zama tana haɗe da wancan abin da muka faɗa dai. Allah.